Kashi na 8. Ke da mijinki abin son ki har sai kin nemi alfarma gurin masu baƙin cikin aurenki? Ban kawo kuka na dan a yi min faɗa ba. In dai mutum ya ci amana ta, Allah yana gani. Jidda ta juya ta ci gaba da abin da take yi tana murmushi. Uwani kuwa ci gaba da jan carbinta ta tana mus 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 da baki. Angon Uwani, ashe matar taka ta ijiye karatu saboda bautar aure. Ko da yake amaryar mata ce, baka shiga ɗakinta, ballantana ce tunanin kwanciyarka akan gadonta. Jidda ta faɗa tana ƙoƙarin sakawa Arham riga. El Mustapha na gefen su. Kallon ta yi, Uwanin ce ta gaya miki haka? Ta gyaɗa kai tana kallon sa. Ina guje maka azabar Allah domin baka adalci a tsakaninmu. Ya kamata ko menene a zuciyarka game da Uwani, ka cire sa daga yanzu, ka ba ta haƙƙinta tunda har ta fara magana a kai. Kin sani ba zan iya raɓar wata mace a duniyar nan ba bayan ki. Bayan wannan ina matuƙar jin nauyi da kunyar na kwana da mace a gidan nan kina cikin sajadda. Ballantana ba na son Uwani ko kaɗan. I can't make love with her. Idan haka ne ka sauya mata wani gidan mana, ni da ma na gaji da zamanta tare da ni. Zama yanzu kuka fara Jidda, tunda kika ji zaki iya. Ba zan sauya mata wurin kwana ba, amma tunda kin matsa na bata haƙƙinta, zan yi ƙoƙarin cusa soyayyar Uwana a zuciyata saboda ne adalci a tsakaninku. Idanun Jidda suka yi raurau ta dube sa. Ka manta alƙawarin mu, ka ce ba za ka taɓa son Uwani ba? Ba manta ba, amma kike kike son saka ni na karya. Maganar karatun Uwani babu ruwana a ciki. A daina sako ni. Wait, Uwani bata ga saƙona ba ne har take maganar bana shiga ɗakinta? Wani saƙo? Jidda ta tambaya tana kallon sa. Ina zuwa, ya faɗa a hankali bayan ya duro daga saman gada. Fita ya Aryan ya bi bayansa. Waya take yi lokacin da ya shigo ɗakin nata. Sakin wayar ta saboda ruɗewa, kamar ta zura da gudu take ji. Ashe idan na zo na kwanta a ɗakin ki saman gadon ki, za ki tafi ki faɗa wa duniya, tunda har za ki iya faɗa wa matata ban taɓa kwanciya a ɗakin ki ba. Kunya da tsoro suka dabaibaye ta. Look Uwani, idan kina shirmanki ki daina sakona a ciki. Ni ba sa'ar ki ba ne ba, saboda na aure ki ba shi zai saka ki raina ni ba. Idan kika ƙara min wannan iskancin, bindiga zan sa na ɗauke kanki daga ƙaryar ciwon da kike yaudarar Jidda da shi. Sai a lokacin ta ɗago tana kallon sa cikin mamaki. Ko ƙarya zan maki? Ko kin manta ni ɗan sanda ne? Ina da ikon bincike akan komai. Likitan da kika haɗa kai da shi shine ya gaya min komai. Na yi shiru na ƙyale ki, ban gaya wa Jidda ba saboda ina son ta gano kuskuren da ta tafka na yarda da ke da baki amanarta har ta amince ki aure mijinta. Ko ma menene, so nake ta gano da kanta kuma ta nadamar abin da ta aikata wa kanta. Shiru Uwa na babu bakin magana, jiki sai rawa yake. Iskanci ma guri gare sa. Ya ce, ina jin takardar da na baki kin ijiye ta ne baki duba ba ko? Ta yi zuru tana kallon sa. A ransa ya ce, shegiya mayya, sai dai ki ci kanki. Bai ƙara magana ba, ya sa kai ya fice. Ta soma Safa da Marwa a ɗakin. Lalle Jidda ni za ta wulaƙanta ta sa mijinta ya ci zarafi na? Wallahi sai na yi maganin su, kuma ba zan karanta takardar ba. Bari na kira Jamila, ita kaɗai za ta warware min yadda zan yi, dama ita ce mai suna. Bayan kwana 2, tunda sassafe sai ga Uwani ta fito ɗaure da tawul, tana gwale kafafuwanta tana yatsa na fuska. Kalanta Jidda ta yi a tunaninta ko Uwa na ciwo ta ji, bata sani ba. Me yasa miki haka Uwani? Uwani ta zauna tana yarfe hannuwanta. Anti Jidda, ba ruwan zafi ne na gasa jikina? Ciwo yake yi min, musamman ƙasan cinyoyina. Me ya samu cinyoyin suke ciwo? Su kuwa aka yi a saman su, tunda shi kike son ji in faɗa kuma ki ce ban da kunya, ko kuma ki je ki gaya mashi. Ni ma yanzu na wuce gorin kishiya da miji nake kwana, a daina min kallon bora a cikin gida. Duk da yadda Jidda ta ji wani irin abu a zuciyarta, bata nuna ba. Murmushi kawai ce tana faɗin, kina so ki nuna min mijin bai ɗauke ki da daraja ba, tunda ba zai iya taimaka miki da ruwan zafi har sai kin fito nema? Duniya ta shaida an yi sukuwa a kanki. Wannan dai ba shine na farko ba, na 30 ne. Kar ki ɗauka dama baya barci a ɗakina, ai na ga alama. Jidda ta faɗa haɗe da gyara kwanciyarta. Kallanta Uwa na tai, kada kishi ya sa a je a gaya wa miji ya zo yana min mazurai a ɗakina. Na koyi maganin mutum a gidan nan. Ehe. Uwan ta faɗa cikin jin tsoron kada El Mustapha ya ji, tunda ta san ko takalminsa bai taɓa kwana a ɗakinta ba, ballantana shi kansa. Jidda shiru ce mata, Uwani ta raina mata hankali. Jiya ta kwana da El Mustapha, kuma yanzu ta zo mata da zancen ɗakinta ya kwana har sun yi wani abu. Bata san da dariya ta suɓuce mata ba, wanda ya sanya Uwani yi mata kallon mamaki. Maran ta shigo da sallamarta ɗauke da Aryan yana kuka. Anti Jidda, dubi wannan yaron, goyonsa yake son na yi. Jidda ta dube ta, saboda me ba za ki goya sa ba? Wannan ai sai ya karya min baya. Dama dama Arham dai. Dan Allah ki goya sa ko na minti 30 ne. Ɗauko zani ɗaki na ki zo.
Ba na son kina masa wulaƙanci ba nan. Uwani ta taɓe baki, sam ta daina kula yaran, su ma sun daina zuwa gurinta. Tunda take dukan sa a ɓoye, ta tashi ta yi shigewar ta ciki. Suna tsaka da goyon suka ji sallamar Hajiya, aiko da gudu ya duro ya kanta har Arham. Jidda ta yi mamakin ganinta. Hajiya, ashe kina hanya, ko ki sanar da ni? Bari ni kawo mata abinci da lemu. Hajiya ta zauna tana murmushi. Mun zo gaisuwa da abban ku ne, shine nace bari na biyo na ga yanda kuke zaune da yar uwar taki, in ce dai lafiya. Wallahi lafiya lau Hajiya, babu wata matsala. Ki ƙara haƙuri Jidda, ki kuma yi haƙuri tunda ke kika ji kika gani. Allah ya gani ban so auren ba, kuma bana so har yanzu. Haka ma abban ku dalilin da yasa ya ki zuwa gidan nan kenan, saboda kada ya ga uwa ne. Jidda murmushi kawai ta ce Hajiya, kayan menene haka? Tsimi ne na kawo muku ke da uwa ne, ki ɗauki ɗaya ki bata ɗaya. Jidda ta ce mun gode Hajiya, bari na kira uwa nan. A'a, bar ta in je in ganta, za mu yi magana ne dama. Jidda ta koma ta zauna, Hajiya kuwa ta nufi ɗakin uwa ne. Ko maraba ba ta yi da ganin Hajiyan ba, tiɗinta take ta sha hankalinta a kwance. Hajiya ta zauna tana kallon ta. Uwa ne, baki ganna bane ba, ba gaisuwa? Na ganki mana, ban ga mamakin ganin ki gidan aure na bane. Da kika ganni gidan auren ki, ai ba wani abu na zo nema a gurin ki ba. Ashe laifi ne uwa ne dan na zo na duba lafiyar ki. Jikin uwa ne ya sanyi, ta ce ki yi haƙuri Hajiya, ni yunwa nake ji shi yasa kika ganni ina shan ci. Yunwa kuma ba abinci a gidan ne? Uwan ta taɓe baki. Waccan bazzar matar ce ta zuba min abinci kaɗan. Hajiya sai ki rantse ita ke siyan sa ba mijin mu ke nemowa ba. Da dai kina da mutunci ko cokali guda ta baki na abinci sai in ga kamar tafi ƙarfin zagi a wajenki. Ai ko buga bai ci arzikin komai ba, ya kamata ya ci na igiya bugu da ƙari kuma ba karan bane ya nemo ba. Wai Hajiya, tsakanin ni da Jidda wa kika haifa ne? Kai tsaye ta amsa mata cikin nuna da gaske take, ke na haifa, amma ita riƙonta kawai nai, amma ta ɗauke ni kamar wacce ta kawo ta duniya. Tana mutunta ni da girmama ni. Uwan ta ce shi yasa ta samu lasisin raina ne, saboda an nuna an fi santa da ni, an fi santa ɗin kuma ana kan santa, ba ma ni ba har abbanki ya fi santa a kanki. Wanda zai iya baki mijinsa ki aura shine zai hana miki abinci? Tun da can da kike zaune a gidan bata hana ki abinci ba sai yanzu. Ma'aikatan gidan suka samu wadataccen abinci sai ke matar gida, to uban waye ya hana ki shiga kicin ɗin ki girka da kanki? Ni da ma na san gori kika zo ki min, kuma kin yi. Tunda na aure mijin Jidda duk na yi motsi sai an goranta min ita ce mai gaskiya. Mu je zuwa. Hajiya ta kawar da zancen ta hanyar faɗin, ko ma dai menene ke kika sani. Jidda ta kira ni a waya cewa kin aje boko, bautar are kike yi, ko me yasa? Eh, idan an hana ihu ba a hana aha ba. Na ce ni ba zan yi karatu ba, bautar aure zan yi. Duk wanda ya dage sai na yi, to kamar ya dage yin asarar yawon bakinsa ne, lokacinsa da kuma kuɗinsa, tunda nike karatun ba wani ba. Wanda munafurci irin na kishiya har an ɗaga waya an kira ki an gaya maki, saboda tana son ki da karatun ne ya saka ta kira. Ga waɗanda suka isa da ke, ashe mu ma bamu isan ba. Ni na gane dalilin da yasa matar nan ta dage ne karatu, saboda idan na zama wani abu a gaba lokacin ta mutu, ‘'ya'yanta su ci moriyata, dukiyar ubansu fa. Ko baki ga a daular da kike zaune ciki bane ba. Kada ki yi karatun kanki zaki yi nadama. Ba nadamar da zan yi Hajiya, ku ne ma za ku yi nadamar tursasa na karatun saboda kuɗin ku za ku kashe. Allah ya kyauta ya kuma shirye ki, ki dawo cikin hayyacinki. Amin. Uwan ta faɗa tana kumbure kumbure. Ga tsimi na kawo maki ke da Jidda, amma ta ɗauki nata, wannan naki ne. Kallon tsimin ce kafin ta dubi Hajiya baki a buɗe cikin mamaki. Idan ba wani abin ake son haɗa min ba, saboda me za a bambance nawa da na Jidda? Idan gaskiya ne, a haɗe mu sha tare mana. Yaushe kika ji na ce kowa nasa daban? Guda biyu ne, ta ɗauki ɗaya ta baki ɗaya, shine abin cutarwa? Ta ya zai cutar da abin da na haifa da kaina uwa ne? Sau nawa aka yi hakan Hajiya? Idan iyaye za su iya maka baƙin ciki a aurenka, menene ba za su iya ba? Ni kan ban yarda da wannan tsaman ba. An ga na so mu jiki, na yi fresh, na fara jin daɗin gidan mijina, yana so na sosai, yanzu ake son raba ni da shi. Hajiya bata ƙara magana ba, ta tashi ta fice saboda wasu hawaye da suka zo mata. Ɗakin Jidda ta nufa, kallo ɗaya ta mata ta gane akwai matsala. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri in dai akan uwani ne, kada ki sa zuciyarki cikin baƙin ciki, ki sa abin a ranki ya zo yana damun ki. Jidda ta faɗa tana ƙoƙarin share mata hawaye. Allah shi miki albarka Jidda, dan Allah ki ƙara haƙuri akan uwani. Idan kika ga abin ya fi ƙarfin ki, kada ki ji komai, ki saka El Mustapha ya sake ta ta dawo gida. Wani kuwa Hajiya na fita ta ɗauki tsimin ta zuba a bas ta yi flushing ɗinsa. Kar nake kallon ku, na san abin da nake yi, babu wanda zai iya cutar da ni a cikin ku. Zama a gidan miji na daram, kuma karatu ba zan yi ba, bautar aure zan yi.
After 2 days. Wani ɗaukar takardar da El Mustapha ya bata ta sai juya ta take, amma ta kasa buɗewa. Ni kam ko menene a ciki, matarka zan baiwa ita, sai dai ta bar gidan nan wallahi. Allah ka sa saki uku ne a ciki, da na yi rawar one corner a gidan nan. Kafin ya dawo, bari na kai mata takardar ma ta yi ta bar mana gidan. Ta fita da sauri. Anti Jidda, hutawa ake yi ne haka? Ina hutu ga mai iyali uwa ne? Muji ta ji a cikin toilet, ta juya tana kallon ta. Waye a toilet ɗinki, Anti Jidda? El Mustapha ne. Ashe ya dawo, wani ta faɗa tana ƙoƙarin tashi cikin dabara ta ajiye farar takardar. Ki zauna mana. A'a, bari dai na tafi. Ta fice da sauri. Jidda ta gyara kwanciyarta, sai kuma ta tozali da farar takardar. Takardar mece ce wannan? Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗewa. Daidai lokacin da El Mustapha ya fito toilet ɗin ɗaure da tola a ƙugunsa. Jin motsin fitowar El Mustapha ya saka ta juyawa tana kallon sa, shi ma kallon ta yake. Ke da waye na ji a ɗakin nan kuna magana? Amarya ce. Yana ji kai take nema, bata jima ba ta fita. Ya taɓe bakinsa. Ya ƙaraso yana kallon takardar da ke hannun Jidda. Wannan takardar mecece? Ni ma yanzu na ganta, ban san ko ta mecece ba. Ta soma warwarewa. El Mustapha ya karɓi takardar da sauri yana faɗin. Jidda, kira min uwa ne yanzu. Me ya faru? Just call her. Bata ƙara magana ba ta fita, bata jima ba sai ta dawo tare da uwani a bayanta. Wannan karan ma da carbinta a hannu. Yanda uwani ta gansa yayi matuƙar bata tsoro. Fuskar sa a ɗaure, ba ma wannan ba. Ita kam duk iskancinta ba taɓa ganin namiji haka a gabanta ba. Sai ta ɓuya bayan Jidda. Fito nan, ya nuna mata gabansa. Wayo Allah, Anti Jidda, ki bashi haƙuri, ki ce ya saka rigarsa. Jidda ta ɗan dube shi cikin maraice fuska, sai kuma ta je ta ɗauko masa dogon riga. Kamar ba zai saka ba, ya zira yana kallon uwanin. Takardar da na baki saboda ki raina ni, sai kika kawo matata ko? Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. A tunaninki menene a cikin takardar? Na ɗauka saki ne a ciki. Kin ɗauka saki ne a ciki, shi yasa kika kawo wa Jidda ko? A'a, ba haka ba ne ba. To me yasa kika kawo takardar? Saboda kin raina ni ko? Ba laifinki ba ne ba. Fara yi min tsallen kwaɗo a nan kafin na hau kanki da duka. Da sauri ta fara haɗe da riƙe kunnuwanta. Wayyo Allah Hajiya, an tare an ci amanar aure saboda an gane ni ƙaramar yarinya ce. El Mustapha bai kula ta ba, zama yana shafa wa jikinsa mai. Jidda kuwa jikinta yayi sanyi saboda tausayin uwa ne. Duk ta wani koma kalar tausayi kamar za ta yi kuka. Ita ma take jin ganin uwa nan nayi. Hajiya, Hajiya, ki zo kar su kashe maki ne. Wayyo ni Allah, makiya sun saka ni a gaba, za su ga bayana saboda ba a so na an ga bani da kuwa. Murmushi El Mustapha yana kallon uwa ne. Kuka take idanunta a rumtse take magana. Dan Allah El Mustapha, ka ƙyale ta. Kallon mamaki yake wa Jidda, lalle har yanzu Jidda bata san kanta ba. Yarinyar da ke neman fidda ta a gidanta take tausayi. Ya ga alamar sam bata damu da abin da uwa ta ba. Yana so ya sani shin har yanzu Jidda bata san kanta ba ne komi. Bata san halin da ke ciki ba ne game da uwa ne. Zai yi maganinta ya gani ko ina hankalinta ya tafi. Ya dubi uwa nan. Zo nan. Da sauri ta zo gabansa tana faɗin, ka yi haƙuri. Karɓi takardar hannun Jidda, taki ce kuma ba saki ba ne a ciki. Takardar yarjejeniyar auren mu ce. Idan kika yi wasa da ita tamkar kin yi wasa da auren ki ne. Kin fahimce ni? Ta gyaɗa kai gwanin tausayi tana kallon sa. Tashi ki ɓace min da gani. Ta tashi sai da ta kai bakin ƙofar ta jiyo. Allah ya isa kuma, human right zan je yanzu nan a bi man haƙƙina. Ta fita da gudu. Murmushi kawai El Mustapha shi yanzu uwa nan ma ta fara burge sa. Abubuwan ta akwai nishaɗi a ciki. Dan Allah El Mustapha, ka daina yi wa uwa. Enough, ya isa, ya isa haka nan. Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannunsa. Uwani matata ce, right? Ta kiɗa kai tana kallon sa. Ki sa min ido a kanta, babu ruwanki. Ya juya ya fice. Ta bisa da idanu har ya fice. Menene laifinta saboda ta bashi haƙuri? Sai ta taɓe bakinta ta kwanciyarta. Yana fitowa ɗakinta ya ci karo da uwan ta fito tana kuka, sanye da hijab ɗinta. Yarinyar nan da gaske take yi kenan. Da sauri ya nufi ta, hannunta ya riƙa ya nufi ɗakinsa da ita. Tunda ya riƙa hannun uwa take kallonsa cikin wani irin shauki na soyayyarsa. Bai taɓa riƙa hannunta ba, ballantana ta sa ranar da za ta shigo ɗakinsa. Ko da wasa, Jidda ba taɓa aiko ta ɗakin ‘yar Mustapha ba. Yau gashi da kansa ya kawo ta. Zuciyarta fal da farin ciki har ta manta damuwar da take ciki. Jiyowa yana kallon ta, ya ga shi take kallo. Ya ɗaure fuska nan da nan ta sha jinin jikinta. Kika ce Allah ya saka miki ko? Ni ba da kai nake ba. Da wa kike yi? Ai ba Jidda ta saka ki ba. Ni wallahi da ƙafafuna nake, su ne suke min ciwo. Ya ce su ne zaki kai human right ɗin kenan? Ta da kai da sauri tana kallon sa. Yanzu an fara shiri da ke saboda wani dalili nawa. Amma kada hakan ya sa ki raina ni, ki kuma raina matata. Shiru ta tana kallon sa.
A zuciyarta ta ce, ni da na san sai ka so ne, don ma ban fara yi maka kwalliya ba, ina matsewa tunda Anti Jidda ba ta yi. Jidda ta ce, kin daina karatu, bautar aure kike yi ko? Gaya min abin da kika sani a cikin bautar auren. Ta washe baki tana kallon sa. Bautar aure duk ba zai wuce na kula da kai ba, da kaina, na kula da abincin da nake so na ci na sha, na nema wa kaina tsari ga mahasadan aure na, da kuma yi maka girki. Ashe ma komai baki sani ba akan aure uwa ne. Yayi magana cikin dariya, ita ma dariya take cikin nishaɗi, gani take yi kamar tana aljanna ne tare da Almustapha. Na raba muku girki daga yau ke da Jidda, kowace kwana biyu ne. Girkin Jidda zai fara daga yau saboda ita ce babba. Bayan kwana 2 naki ne, tunda sassafe zaki tashi ki min breakfast. Kin dai san yadda Jidda ke yi ko? Ta gyaɗa kanta. Ya ce yauwa, kuma zaki riƙa zuwa kina gyara min sashe na. Duka babu mai aiki a cikin wannan. Idan na ga kina bin Jidda sau da ƙafa, zan buɗe miki ɗayan sashe na ki koma da zama. In kuma na ga saɓanin haka, zaki ci gaba da zama a wannan ɗakin. Yanzu ka ji kana so na ne? Ta tambaya tana kallon sa da murmushi a fuskarta. A'a, Jidda kaɗai nake so, aikin sani. Ba na so na shiga haƙƙinki ne, ya saka na baki damar yin duk abin da kike so a gidan nan, tunda akwai auren ki a kaina, ki kiyaye. Ta ɓata fuska, dama ina so ka bani kuɗi ne na fara sana'a, kuma ni ma ina so a bani mota. Ya dube ta da mamaki yadda ta ɗaure take maganar sai ka ce uwarsa. Ki bari zan yi tunani na gani, ke da Jidda, kowace ku zan bata jari. Har da Anti Jidda zaka ba? Amma ai na tambaya. Duk abin da zan ba wa Jidda sai na baki. Haka ita ma duk abin da zan baki sai na bata, shine adalci. Amma ai ita tana da kuɗinta kuma tana da mota. Ya ce uwa ne, idan na baki mota sai na canza wa Jidda sabuwa, amma fa ba iri ɗaya ba. Jidda daban ce a zuciyata. Ki so Jidda idan kina so mu zauna da ke lafiya a gidan nan kafin wa'adin auren mu ya cika. To na gode, ta faɗa tana ƙara kallon ɗakin. Yanzu bayan kwana 2 yanzu in kwanta a nan ɗakin? Bai yi magana ba, ya mai da kallonsa ga wayar da yake dannawa. Uwan ta juya ta fice farin ciki fal a zuciyarta. Ji take yi ta fi Jidda yanzu ma a gida. To masu saurare, a nan za mu dakata.